Inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma.
Lafiya?
Wallahi Umma, wani abu ne yake damuna.
To me yake damun ki? Ai sai ki gaya mu.
Umma, kin ga kullum na kwanta bacci sai na yi mafarki, kuma mafarkin abun tsoro.
Wani irin mafarki ne kuma abin tsoro?
Umma, kin ga sai an ga mutum yana bi na da gudu, wani kuma yana ta gaya mun magana.
Hassana. Anya. Addu'ar da na ce ki yi ko kina yi?
Wallahi Umma. Eh.
Hassana. Ca ne kullum in za ki kwanta ki riƙa yin addu'a kafin ki kwanta, sai da na koya miki wannan addu'o'i na gaya miki ba kya yi. Ki riƙa irin wannan mafarken mafarken ba. To ki ci gaba da yi don Allah ki rinƙa yi.
To Umma, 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 ni Umma ina ganin kamar abun zai faru da ni Umma.
A ke tsaya. Me zai faru da ke alheri? Ba abin da zai same ki. Alheri ne za mu gani. Ya za ki riƙa yi kanki wannan fatan? Addu'a nan da na ce miki ki ci gaba da yi. Ni ma kuma zan taya ki. Allah kuma ya kare. Yawwa. Abin da na ce kenan. Kar ki ƙara kawo wani abu a zuciyarki ma ki ce zai same ki in dai na sharri ne shi. To.
Ke kuma yau ko ɗan irin lemun nan da ake ɗan kawo mun an daina ne?
Ni ba na son haka, ka fi riga ka daɗin gida. Bari in kawo maka.
A'a, ban ce ba sai da na tambaya?
Sai in kawo maka.
A'a, ana buƙata.
Ta, shi ke.
Ke ko akwai abin da nake son tambaye ki dama. Wai me haɗa ki da Khadija ne?
Khadija? Ni ba komai tsakanina da Khadija, me ka gani?
Mm-mm. Hassana. Abin da nake so da ke, ki gaya min me ya faru tsakaninki da ita, saboda a ranar na ji kina ce mata abin da ya wuce ya riga ya wuce, shin me ya wuce?
Ba komai, mun yi makaranta ɗaya da ita. Kuma lokacin da muke makaranta ba ma shiri da ita, kai daga ganin ruwanta kaga ya kamata in shiri da ita?
Ni na so ki gaya min gaskiya, a yi bata kan hanci ko ma menene ya faru, ai sai a tsaya daidaita ko?
To shi. To yanzu ni baka yarda da ni ba kenan.
A ba magana yadda rashin yadda ba.
To ni dai iya abin da na sani kenan wallahi.
To, shikenan tunda kin faɗa haka.
To kai ma tsaya, wai tsakaninka da ita da zaka sani a gaba ka ta tambaya na kana min maganar Khadija, ni fa bana so gaskiya. To ma ya aka yi ka santa?
Kin ga ba wani abu ya haɗa ni da ita ba, ranar da na zo nan gidan na yi dare, kin san wajen 12 da yan kai na bar gidan nan. Ina tafiya kuma na ba mota ta ni ta insisting da Allah in taimaka mata rage mata hanya.
Sai ka taimaka mata.
To shine na taimaka mata.
Sai ka ɗauke ta a cikin motanka.
To kin ga zauna. Zauna mana. A sisi.
To kaga, dan Allah dan Annabi ya wuce, ni bana so kar wani abu ya zo ya shiga tsakaninka da ita, kaga ina da kishi.
Babu komai, ba abin da ya shiga tsakanin da
Has.
Yes, sir.
Nas.
Yes, sir.
Bullets.
Sorry.
Lagbaja.
Yes, sir.
Blondie.
Sir.
Ina so in baku assignment. Akwai wata yarinya ne da ke son baku aiki a kanta. Kai Lagbaja ka ɗau hotonta. To ina so kai printing wannan hoton ka ba wa kowanne daga cikin ku kwafi ɗaya ya riƙe domin ku santa. Ina so ku monitoring movement ɗinta gaba ɗaya. Duk.
Daga lokacin da hoton ta shiga hannu, ina so ya kasance kuna da labarin duk inda ta shiga da kuma duk abin da take yi.
Amma ranka daɗe, ta yi wani laifi ne?
When I talk, you listen. Ka ji ko? Sannan Labaja, ka san gidansa ai ko?
Yes, sir.
To abin da nake so da kai shine ka dinga zirga-zirga tsakanin ƙofar gidan nan nasu. Kar ka kai kawo. Ka ji ko? Kun fahimce ni?
To, hankali ne, babu wani aiki da za a yi sai wannan ne? Ba fita operation?
I have told you that when I speak, you listen. Na ga ina magana, kana son interrupting ɗina. Ko kana da wani ulterior motive ne? In future, when I talk, you don't talk. Ka ji ko? Everybody dismiss.
Usaini. Wallahi idan na tuna wani abu raina yana ɓaci sosai.
Ke ko me yake ɓata miki rai?
Usaini, idan na tuna ba Hassan ɗinka, ni kuma Usaina na ta rasu, abin yana damuna.
Ba wani abu ba ne, rayuwa ce. Kawai fatan da za mu yi, Ubangiji Allah ya ji kanta. Gara ke, kin san da Usainin ki ta tafi, ta rasu. Ni kuma fa ban sani ba yana da rai ya rasu, Allah kaɗai ya sani. Kawai fatan da nake, Ubangiji Allah ya haɗa ni koma wani lokaci ne.
Sai mu ci gaba da addu'a. Insha Allah in yana raye ma, in ya mutu Allah zai bayyana mana ko?
Haka ne, to amma ni gaskiya tunani na bani cewa bai mutu ba.
Ai ni ko ina tunanin inda yana da rai da ya neme ka, tunda ba shi da ɗan uwan da ya wuce ka.
Na san halin Hassan, ko da a ce yana da rai ba lallai ba ne ya neme ni. Yau shekara 10 kenan da rasuwan iyayenmu, amma bai neme ni ba. So na san halin shi. Fata na kawai Allah ya haɗa ni da shi ko ma wani lokaci ne.
Amin. Kuma in na yi sallah zan ci gaba da taya ka da addu'a. Ka ji?
To na gode.
Ka dinga saka zuciyanka, ka ji?
Shi kenan, ni sai dai in zama Hussaini ki zama Hassan. Ko ba
Dama ai suna shiga ɗaya ne ko?
Kai malam ya.
Barka dai.
Ya tukuna, wane ne kai? Me ka zo nema?
Na zo wajen wata ne a nan yanzu yanzu, tana ciki.
Wata a gidan nan?
Eh, in fact in zaka shiga ciki ne mara Allah zaka iya yin magana da ita domin ita ce last person da take cikin gidan.
Ta yaya ka shigo gidan nan?
Ta katanga ake haurwa ba ta ƙofa ba. Ta ƙofa na shigo mana. Ga mutane na da mota ka tambaye ni kuma ta ina na shigo.
Ɗayan tambaye ka tukuna. Wai kai wane ne kai?
Ni?
Eh?
Dan adam. Mutum ne ni. Mutum. Mutum ne.
Eh, na gani. Shine kai irin wannan shiga.
Wannan kayan wajen.
Eh, da kasa. Wannan kai kama da musulmi kenan?
Musulunci?
Eh.
Ina haka.
Na cire wannan. Tsaf zan yi sallah.
Eh, ai ko sai sallah kai shiga tsirara, kai shigo min cikin gida, sa'annan kake ce mun in je maka.
Yanzu na gano ka, sai ka ce gida gidanka ne. To in ka shiga ciki kai mun sallama da ita wajen ka zo shi kenan ka magana ta ƙare.
Kai da Allah ka tsaya. Ka raba ni fitsarinci. Ba wata yarinya a gidan nan ko wata matan da kai ya kamata ka zo ka kira ta har ma ka sa ni in kira maka ita. Duba, kama hanya ka fita. Na ce ka kama hanya ka fita. Ba nan ne za ka nuna mun fitsarinci ba, bari dama. Kada in sake ganin ka nan gidan. Awo.
Shi ne zan. Amma na gode. Na gode.
Duba. Maza ka fita daga gidan nan.
Kaka gaya min magana. Gidanka ne zan fita. Ka gane ko?
Nas.
Bulandi.
Wai ina yarinyar nan da uga ba mu samun da kanta? Kana ganin ta kuwa?
Eh to, tun so ɗaya da na taɓa ganin ta da wani can. To daga nesa ne na yi ƙoƙarin daina yi approaching ɗinsu, amma kafin ƙarasa sun shiga wata mota sun fasa.
To tsaya, ba san me ke faruwa ba. Ka san cewa wannan yarinyar budurwar Has ne?
Eh?
In baka sani ba yau in gaya maka.
Bulandi, da gaske kake dan Allah?
Wancan kake so, wallahi budurwar Has ne.
To amma kana ganin cewa Poison ya san da magana?
Tab wa ni in gaya masa? Ina wallahi tsoron gaya masa nake.
To ai kuwa idan har Poison ya san da maganan nan, wallahi Has ba zai ji da daɗi ba. Kai ma ka san
To baka ma san wani abu ba. Ya wuce wai maganan. Tuko ne yake gaya min cewa ya ga Has da shi da wannan yarinyar tare.
To kai a tunaninka me isa yake bin yarinyar ne?
Ba ka san wani abu ba. Ni ba Has ya daɗe da gaya min cewa ba shi hustling yake, akwai kuɗin da yake targeting ya samu. To da zarar ya samu wannan kuɗin shi kenan shi zai kwata ya daina wannan business ɗin kawai kwata-kwata kawai. Wallahi abin da yake gaya min kenan.
Lallai Has ya tabbatar min cewa shi guru ne shegen kansa.
Ai ba na wasa ba.
Amma ka san abin da nake so da kai? Maganan nan mu batta. Mu je jan, in muka je mu yi discuss about it.
Hakan da
Hakan da.
Has. Yanzu abin da za ka min kenan. Na tura ku magana yarinya, amma abin mamaki wai sai kai ya kasance dangantakar da ke tsakaninka da ita ka biyewa. Haka alƙawari yake?
Ranka ya daɗe, ranar da ka tura ni ko ganin yarinyar ban yi ba. To ban ga yarinya ba, ban san ta ba, ya za a in je wurinta? Me zan yi a wurinta?
Kana nufin ka ce ido nan da yake zagi kenan, ko na gaya wa daidai kenan. Wannan abin da nake gaya ma ba wai jita jita ba ne, abu ne da na tabbatar da ke gaya.
To gaskiya ni dai ba ni ba ne. Amma in baka amince ba, ka sake bincike a kai. In kuma ka amince to mun san abin da kake nufi.
Ba zan gaya wani bincike a kai ba, amma zan baka wata shawara. Shawara ita ce, tun wuri ka ci domin ba zan shiga wuri ka shiga wuri ka ci wuri.
Ina gaya maka, ina cikin gida ina zaune ina ta kallon TV, ina ta kai ka ga wani fim da aka saka, kawai sai na ji an yi sallama da ni wai na zo. Ina fitowa kawai sai na ga wani.
Tsoho wani yake so kai ka ji wannan magana. Hussein, kana nufin duk maganar da nake maka ma ba hankalinka baya guna ina ta maka magana?
Ina jin ki ma.
Wani irin kana jira tun ɗazu fa nake ta maka magana fa don Allah.
To ya haƙuri.
Me na faɗa?
Kina kallo ko?
Tun ɗazu nake ta maka magana.
Ya haƙuri mana, yana ce ki haƙuri.
To me yake damun ka don Allah har da ina maka magana ba za ka saurare ni ba?
Babu abin da yake damuna, ba komai.
Ba komai shine kai shiru haka ina maka magana.
Dama akwai maganar da nake so za mu yi da ke, nake so in gaya miki.
Wace magana?
Wato ko kuma bari na tuna ma. In na zo gobe ma yi magana.
Sai gobe ka gaya min magana? Kaga dan Allah ne dai kawai ka gaya min. Dan Allah kana so hankali na ya kwanta ka gaya mun kaji? Gaya min.
Zan gaya miki. Yauwa, yaushe ne kika ce Sajiya za su yi tafiya?
Sajiya. Za su tafiya. Ba za ka gaya min magana da ke.
Na ce ki bari. Yanzu abin da za a yi gobe ki shirya na za mu dan fita ko?
Kai ga baki ɗaya ka ma kasa gane me yake damun ka. Ka ɗauko wannan ka ce Hajiya, ka ce kaza, ka ce kaza, haba, haba.
Kar ki damu dai gobe na zo kowa mai zani magana.
Shikenan. Allah ya kai mu gobe.
Mu shiga ciki ko?
Ba duhu. Da shi na san sai kai ne za ka aikata haka. In ba haka ba.
Ai duhu kenan.
Me na duhu wata katanga?
Duhu kenan. Kin san haske sai ƙofa.
Ƙwarai da gaske. Duhu kuma sai duhu. To, ko da shike abin da ya sa na buƙace ka ba wani abu ne. Illa, ka san dai kawai ba zan kira ka. Ina fatan ka san Poison.
Poison ai uban gidanki ne.
Thank you. Ubangidana ne kuma akwai alƙawari mai ƙarfi tsakanina da shi. Amma kuma a wannan lokaci sai na ga Poison yana ƙoƙarin ya juya min. Amma ba don komai ba ne sai don wata banza. Yanzu abin da nake so da kai shine ita nake so a kawar min da ita. Kuma na maka alƙawarin ko nawa ne zan sauke maka. Amma ina so a cika min aiki da gaggawa.
Mary.
Na'am.
Babu wata halitta mai numfashi akan doron duniya da ta isa ta ja da ainihin mutanen da suka yi mu baya a gare mu. Sanin kanki ne cewa da ka ja da duhu gwara ka tuba wandonka ka zauna akan garwashi yayin da yake ruri. Da in zaga anguwa gwara gobara ta zaga, domin karo da ni wahala ne.
Duhu, ni ko na san ko kai waye, tunda haske ma baya raɓan inda kake, sai dai duhu. Kuma yanzu ka daɗa nuna min cewa za ka cika min aikina a cikin minti 5, amma na zo. Hello, Logoja, ce aka yi. Baba, aikata aso kawai. Gobe ina so a ran 7 na safe, to Allah ka kawo min hoton nan. Yawwa, zan aiwatar da wata aiki ne da shi. To shi kenan. Ah, haba, ai wannan ka san ba matsala ai. Kai dai kwantar da hankalinka sai ka zo. Shi kenan. Duhu, gobe za ka dawo around 6 na yamma sai ka karɓi hoton.
Ba na so wacce take jikin hoton ta kai ƙarfe 9 na dare gobe. A kau da ita, ba zan so in ga jikinta ba ma, balle in yi tunanin ta mutu ba. Nawa ne kuɗin aikinka?
In an aiwatar duk abin da kika yi ki ba.
Duhu, nawa ne kuɗin aikinka?
To tun da kin ja, ni ba zan ja ba. Ina ganin za ki bani ₦200,000.
Ba matsala. Duhu sai duhu, haske baya dosanka. Wato sai na nuna ma poison cewa ni ma poison ce, amma slow poison.
Ka munafince ni, ka yaudare ni, yadda ni da kai ban san cewa za ka yi min haka ba. Abin da nake so za kuma ka je kai ma kana so, haka ake yi. Haka zumunci ya ce? Ko aikin da na so a kuke nan? Tambayar ka nake kayi mun shiru.
Habarin kai daɗe. Me zan gaya maka ne? Ba ni ba ne, dan me zan je in shiga gonarka? Sai dai mai kama da ni ne.
Kai, wace irin kama ce wannan? Ka kare na mun wayo ma. Kana tunanin cewa ka cire wannan gashi shikenan ka canza kamanni? Eh?
To shikenan, na ji, kar ka yadda da magana ta. Kada ka yadda. Na gaya maka gaskiyar magana na kuma ni wannan magana da kake bata min rai kake wa.
Kai! Malam yanzu ka ji? Ina so ka gani wani abu ɗaya. Tafiya sannu sannu kwana nisa. Kana ji na ko? Ka kasa kunnen ka kuma sosai ka saurare ni. Ni ɗin nan da kake gani, ina baka shawara tun wuri, wannan hanyar da ka ɗauka ta fi ƙarfinka. Amma in ka yarda ka ce za ka ci gaba da bi, zan tabbatar maka cewa ni ɗin nan suna na poison. Tsatuwa ta kuma tana iya bata uban kowa. In kana ganin ƙarya ne ka jarraba. Ka ji ko?
Shikenan, na ji. Amma ba na buƙatar ni ka sake gaya min irin wannan magana. Ko? Gaskiya. Saboda ni ban aikata laifi ba, bai kamata kuma ka ɗauki laifi ka ɗora min.
Oke, ka fi so ƙyale ka kai iya shirin kai daga gana ma kenan. Kai, wani mai kake nufi ne ma tukunna has. Haka ne mun wayo mana. Ya ina tsaya kana magana ne? To ni na ma wani. In kana ganin ƙarya ne kuma ka cika ba, za ka abin da zai biyo baya. Ka ji ko? Yana. To. Zai dai na fatan za a tsaya dai a samu gaskiya. Dan na ga jan ajin kuma sai ƙara gaba. Kun san duk jan ajin mace. Akwai lokacin da ya kamata a ce ta sauke jan ajin ta tsaya ta saurare mutum. Kamar yadda na tabbatar cewa yanzu za ki tsaya ki saurare ni domin lokacin da ki bani amsa.
Haba, haba, haba dan Allah.
Haba malam, ka saurara mun, ka ɗaga mun kafa. Ba na son ka, na gaya maka ba na son ka, dole ne? Ni ba kaga kana ɗaya daga cikin waɗanda ba na so a rayuwa na, ban ƙaunar na gansu.
To gashi ne ke kuma kina ɗaya daga cikin mutanen da na fi so a duniya kuma na fi son gani. Ya sa yake na.
Kawai wallahi tallahi ni ba na son ka.
Na san gwada ke faɗa ba har zuci ba.
Kaga ni wallahi ya ma wuce zuciya na, yana ciki na maganan nan, wallahi ya wuce zuciya na.
To yanzu sai a sannan amsa nake jira.
An san me? An san ina son ka? Wallahi ba na son ka. Wallahi wallahi ba na son ka. Ba na son ka, na gaya maka ba na son ka, dole ne? Haba malam, ka saurara mun, ka ɗaga mun kafa. Ba na son ka, na gaya maka ba na son ka, dole ne? Kana ɗaya daga cikin waɗanda ba na so a rayuwa na, ban ƙaunar na gansu.
Dan Allah ku yi haƙuri. Ban san mene muku ba. Laifin me muka yi muku?
Ka gama cin amana ta zaka buɗe baki ka ce baka san abin da kai Ashe baka da kunya.
Amana?
Husaini me kuma shi?
Kai! Yin shiru. Me ya mun? Aure shi ke tunani. Ki manta naki ne?
Ba mu san me muka maka ba.
Har ki manta? Ko da ki ba shi ya faɗa. In ma ya manta, ko da ya za ta manta. Ni ne nan mutumin ne da kika ce babu wanda kika tsana a duniya kuma babu wanda kika tsana kika gani a duniya.
Wasa nake maka.
Wasa kike mun? To yau za a yi wasa a wurin nan yau. Za a yi wasa amma mai wata irin siga daban. Wasan soyayya nake son gani a gurin yaya. Kana son da kuɗi?
Ban gane.
Ba ka san wasan soyayya ba? Zan nuna ma da ake wasan soyayya kaji. Kwanta ki, kwanta! Kwanta ce! Ina so ka tare da ita a cikin ɗakin nan don ka tabbatar min da cewa kai masoyi ne. Ke kuma ina so ki amshe shi don ki tabbatar min da cewa ke masoyiya ce.
Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri.
Mu fa musulmai ne. Musulmai ne mu.
Dan Allah, dan Allah ku yi
Mwana ne?
Musulmai.
Mwana ne? To, sai ya tara da ita. Go on.
Dan Allah, dan
Go on. Go. Fuck.
Sai. Husaini. Kai shi ke.
Ba zan iya.
Kwanta ki, kwanta, kwanta. Kwanta ce. Ina so ka tare da ita a cikin ɗakin nan don ka tabbatar min da cewa kai masoyi ne. Ke kuma ina so ki amshe shi don ki tabbatar min da cewa ke masoyiya ce.
Ni fa tun da muka dawo daga tafiyan nan, na lura da yarinyar na Hassana kwata-kwata ba ta da lafiya, amma kuma idan na tambaye ta sai ta ce lafiya ta ƙalau.
Kin ga yarinyar da yanzu dai ta isa munzalin kanta ko ba kuma dai jikinta ne. Kuma wani abu ya da kanta za ta zo ta faɗa miki.
To ya za a yi haka? Ba sa ta a gaba ne yanzu mu ce dole sai ta zo ta gaya mana, bayan ina ganin ta yanayin ta fa yadda ka san mai ciki, kamar tana laulayi. Kullum ga ta nan sai ka ce irin masu laulayin nan, ba ta cin abinci, ta rame, ta fita hayyacinta. Kaga ai ba za mu sa ta a gaba. Ya kamata mu kai wa likita ko?
Amma gaskiyan ki ba. Kin fi ni gaskiya. Je ki kira ta. Ruhun mace. A lokacin kuka bai. Ba a gidana ba. Aikin banza aikin wofi, wani kuka kike yi? Da ya tukuna, wane ne ya aikata wannan abun? Eh? Ke? Ba ki magana ba? Waye ya miki wannan cikin? Duba, zan. Oh, kuka ne ko? Kuka ne ya miki ciki. To, yayin da na sa wuka na yanka ki da kaina, kika koma lahira, kya ba ki magana ba? Ba za ki magana ba? Duba, duba.
Ba kuka ba. Abin nan abin ka san shi.
Na san shi? Oh,
Mun san shi.
Mun san shi.
To ki faɗa mana kowa ya.
Zan kama ka ji.
Za ki kawo shi? Za ki kawo shi nan? To duba. Na ba ki kwana 3. Ki zo da shi nan. Kina jina?
Alhaji, ya za ka ce ta tafi? Bayan ta ce tunda ta ce mun san shi, ta faɗa mana kowa, ya za ka ce ta tafi?
Yalita. Amfanin girma hankali. Ba wani abu ba ne ya sani kira ka. Ga ta nan. Babu yadda ban yi ba, babu abin da ban yi ba, yarinyar nan ta faɗa min abin da yake ciki ta ƙi. Ciki ne da ita.
Ciki. Sai na tara da ita.
Ba yadda ba mu yi ba da yarinyar nan. Ta fito wanda ya mata ciki. Ta ƙi. To ba wani abu ne da yake kai da ita ta fi jin naka ko ta faɗa maka wanda ya mata ciki. Na bar ku.
Ciki ne da ke?
Ban sani ba. Sai muka je asibiti. Doctor ya gwada sai ya ce ina da ciki.
To yanzu ya za a yi? Ya kike ki gaya mun ne ya za a yi?
Sai inda za a yi ba.
Me yasa ba
Gaya mun ba.
Abu sai na faɗa mishi wanda ya mun ciki.
Amma ya aka yi haka ta faru? Aka yi haka?
Muna da zunubi a gun Allah.
Allah ba zalimin bawansa ba ne. Allah kaɗai zai iya yanke hukunci akan wannan abu. Amma ba mu da laifi.
Zartuwa cire ta bakin dafi ta gurɓata rayuwa. Na afka a rijiya ga ta gaba dubu mai rauni a zuciya. Zartuwa cire ta bakin dafi ta gurɓata rayuwa. Na afka a rijiya ga ta gaba dubu mai rauni a zuciya. Na yi karo bakin kumarci ya yi tsartuwa, ya sa ran dafinsa ya ratsa cikin jini. Na rasa wanda za ya zamto mini garkuwa, na shiga sasari a yau na ga sakin gani. Ni kuka jinin jikina ya yi hauhawa, ya kuwa a inda ba mai amsa. Kai ne za ka sai ɗaya. Ban yi zato ba gashi na afka rijiya, ga ta gaba da da ba mai iya safari. Ba ƙarfin jiki ciki ya yi mini tankiya, gashi bugu na zuciya na daɗa hanzari. Zulmi ne a zuciya yayi da baibaya, in na tuno da baya raina ke marmari. Garwashin kaɗaici ya yi mini sansani, ne kuka na zuciya. Kai takun sahun ɓarawo a rashin sani, ga baƙaƙen maciza sun yi mini tsartuwa. Na shiga tarko na sharin ƴan zamani, yanci sun kashe mutunci ya yi faɗuwa. Ya Allah ku kai kaɗai ke yin magani, sarki zuljalala ya yi mini damuwa. Ni kamun kafa gurin kairin anbiya, ya Allah ka sanya waya.
Ban ji wani labari ba.
Haba, ki daga hankalinki, ma a kan aikin ki nake.
Kaga, idan ba za ka iya aikin nan ba, to zan nemi wani yawan aikin nan. Ya kake mun slow?
Gobe gobe nan zan aiwatar da komai. Da zarar na cika aiki, zan bugo miki waya in miki albishir. To amma Mary, ya bayanin ainihin 'ya'yan banki dai ba kuma za ki faɗi ban Allah yadda sai kan gadon baccinki.
Ka san me? Kamfanin wrong news.
Mary, Mary.
Okay. Thank you. Bye.
An ganta?
Ina aka ganta? Yarinya kun ta kama ba a san inda ta shiga ba. Yanzu ke na samu yan sanda na shaida musu abin da ake ciki.
To Alhaji, kuma sai ka da har gida ba a ganta.
To ya ne, ba dole ne in zo ga miki ba? Da wani lokaci, da wani lokaci, da abin da rashin yarinya da abin da muka bakin cikin da muka shiga.
To kuma Usainin fa da kace za ka nema, ka neme shi?
Shi ma na je na zaɓe na ga mai ya ba zama neman ta.
Shi ma bai ganta ba?
Ina ya ganta? Na wala ko ta.
Abin nan yana bani mamaki. Anya ko poison ba Usaini yake gani ba? Amma kuwa idan Usaini yake gani, gaskiya burina ya cika, don babu abin da nake so in gani a rayuwata illa ƙanina. To idan ko haka ne, zan ji daɗi. To amma wani mataki ya kamata in fara ɗauka? Sai dai in kawar da poison a rayuwa. Idan ba haka na yi ba, poison zai iya hallaka ni kuma ya hallaka ƙanina. Abin da ya kamata in yi kawai shine in kashe poison, shine za a zauna lafiya.
Has, na gama gano abin da kake ƙoƙarin shirya. Kana so ka kashe ni, sannan kuma kana cin amana ta. To zama da ni da mutum amana zai zama. Ka gani? Sai na ga mataki a kai.
Da ya muna bi kamar da to kusa yau.
Ni ma bin ka nake.
A to mu jawo daga.
Okay. I'm waiting. Don't worry. Okay, to shikenan. Okay, ba matsala.
Don Allah ki taimaka min, ki taimaka min.
Me haka ke?
Ki taimaka min, ki taimaka min.
Buɗe kanki.
Ki taimaka min, ki taimaka min don Allah. Don Allah Suna biyo ni ne.
Ya isa. Taso, shigo. Hello? Duhu. Amma kana neman ka ban mamaki. Ya za a yi na baka aiki, kuma aikin na neman ya fi ƙarfinka? Ok, to yanzu ka dakata. Ka zo gidana yanzu yanzun nan. Za ka ga abin mamaki. Kai dai ka bar komai ka zo kawai. Ok, to shi kenan. Sai ka ƙaraso. Menene? Wai kina nufin a haka zaki uni kina kuka? Eh? To ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same ki tunda kin faɗo hannu mai kyau. Ha. Kwantar da hankalinki tunda kin faɗo hannu mai kyau.
Suna da yawa suka biyo ni.
Menene? Kai! Me haka?
Me? Ban gane ba Mary.
Kwantar da hankalinka. Da kina tunanin cewa kin tsira ne? To bari ki je in gaya miki. Kama ki. Kama! To baby, ba ki shiru. To shiru. To ba ki tsira ba. Tunda har ki shiga gona ta, ni kuma sai na kawar da ke. To ai binkin da suke yi ba su bane, dama ni na tura su nemo min ke. Sai Allah ya turo ki da kafanki. Ba kwantar da hankalinka, da kafanta ta duro.
Allah dan annabi.
Kama baki.
Mary, tunda
Ba taimaka min kika yi ba.
A? Har kina da bakin yin magana?
kin ga Mary, bari mu ƙarasa mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A je slippers ɗin. Gama magananki na ƙarshe, tafiyanki ya zo da kaina zan bindige ta.
Ai ni wallahi ban san mene miki ba, ki haƙuri dan Allah.
Ba ki san me kika ba?
Ki rufa min asiri dan Allah, kin ga wannan Allah nake. Wallahi kin ga yanzu juna biyu nake ɗauke da shi, ki taimaka min juna biyu.
Eh? Jume ne? Wai kina nufin ciki? Kina da ciki? Duhu, kwantar da hankalinka. Ta ci albarkacin ɗan da ke cikin. Ba shi da haƙƙi. Darajar ɗan da ke cikin zan iya ɗaga mata ƙafa. A yanzu.
A batun sauran cikon kuɗi.
Ba matsala. Zan maka waya, zan ma.
Amma Mary, bari in gaya miki wani. Hakika kin karya ɗaya daga cikin dokokina.
Duhu, ka kwantar.
Na gaya miki cewa ba na kisa don kuɗi.
Duhu, dakata. Abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka. Ai magana ɗaya ta yi. Ko don darajar ɗan da ke cikin zan ɗaga mata ƙafa.
Kai haƙuri.
Kar ki manta ba, ban fa san iyayena ba.
Za mu haɗu. Za mu haɗu.
Saboda haka ni ban san mutunci ba.
Cool down. Za mu haɗu. Kama.
Dan Allah, dan Allah! La ilaha illallah! La ilaha illallah!
Gani.
La ilaha illallah!
Gani.
La ilaha illallah!
Mary, kar ki sake mun haka.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duhu.
La hawla wala quwwata.
Tashi ki zauna a nan.
To, to.
Zuba slippers ɗin a ƙasa. Kina nufin ciki ne da ki.
Ina jin yunwa kuma.
Shikenan. Sa takalmi mu shiga dining sai ki ci abinci.
Na gode.
Ashu! Nan nan nan!
Aminu wa alaikum salam. Da fatan dai ina magana da Usaini.
Eh, shi ne yake magana. Wa yake kike magana?
Haba Usi, yanzu wai kana nufin baka ɗau muryar ba?
Wallahi ban gane kowa ba, amma baka yi haƙuri.
To Umar naka ne yake magana.
Wani Umar kenan?
Wani Umar kake da shi Usaini wanda ya wuce ni?
Eh, na san dai Umar guda biyu nake da su. Ɗaya ya tafi London, ɗaya kuma ya tafi karatun SS.
Haba Usaini, amma har yanzu shashancinka bai ƙare ba. Yanzu ɗan shekara ɗaya da na sai ka manta da SS Umar?
La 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 la. Sorry sir. Dan Allah da na baka yi haƙuri. Ai ji ne mure ta gaba ɗaya ta fashe ta zama irin ta masu kaki.
Ka san na gama course ɗina, kuma ka san an turo ni nan garin.
Kuma wallahi ka zo a daidai. Dan a gaskiya ina cikin wata babban matsala. In so samu nema a ce mu haɗu yanzu.
To yanzu dai ka gane zan je SS Barrack. Idan ka zo sai ka turo sai na bari a shigo da kai.
To shikenan. Ga nan na tafa insha Allah.
Na gode, sai ka zo.
To Umar, ka ji dai abin da suka faru. Shi yasa ka ji na yi zafi zafi na ce ka zo domin sanar da kai.
Haƙiƙa Usaini, wannan magana babban magana ce, kuma ba ƙaramin tashin hankali ba ne a cikinta. To amma babu wani matsala. Na san hanyar da za mu bi mu warware matsala.
Wai tukuna, ba ki san cewa kukan na da limit ɗinsa ba? Zai iya affecting ɗinki? Wai ma tambaye ki, menene babban matsalar ki da yasa kullum kike tashi da kuka?
Babban bakin ciki na. Sai ya mutu, gabana suka kashe shi.
To ni kuma abin nan na ban mamaki. Ke kina cewa Usaini, ni kuma da Hassan na san shi. Ni Hassan na sani kuma Has ma muke ce mishi. Has. Ban taɓa sanin yana da wani ɗan uwa, bai taɓa furta mana cewa yana da wani ɗan uwa ba.
Daman su biyu ne a wajen babansu. Ya kai shekara 10 da barin gida.
To shikenan. Tunda dai haka ne, ni yanzu zan taimaka miki. Iya gwargwadon taimako zan miki. Kuma abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankali. Amma da sharadi da ɗaya. Idan har za ki mun alƙawarin cewa idan na taimaka miki, ni ma za ki rufa min asiri. To in Allah yadda zan taimaka miki.
Zan taɓa tona miki asiri ba. Na miki alkawarin zan rufa miki asiri, tunda ke ma kin rufa mun nawa.
To shikenan. Ni zan taimaka in ɗauke ki in kai ki cikin gidanku wajen iyayenki.
Na gode.
Ki riƙe promise.
Insha Allah na gode.
Just cool down, ki kwantar da hankalinki. Ki kwantar da hankalinki. Komai normal.
Na gode.
Aka yi big boy.
Bige yau ba kanta ba.
Me faru?
Wallahi yau dubu ta cika.
Kamar yaya?
An yi ran da boss.
Boss?
Iya, a gidan kanwar shi Khadija ɗin nan.
How comes?
Yana ƙoƙarin kashe Hassan.
To me ne Hassan ya mishi da
Ake ne ba ni dai na fito na basu kawai sai na basu tun a jeji ne da muka to Hassan ya ne laifi na basu tare. Police SS ne basu kawai suka yi ram da shi.
Shi poison baya taɓa ɗaukar albashi wallahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah da ya yaye mana wannan bakin ciki. Shi ya bar wa kansa sani, shi ya san dalili da har waɗannan ababen da suka rinka faruwa ya jawo tsakaninku ciki ya shiga. Kuma shi ya san dalilin da ya sa ya yaye mana wannan bakin ciki. Domin ko a kan garin haka ne har yarinyar nan in kan guje-gujen da ta ringa yi, Allah ya sa cikin da yake take ɗauke da shi ta ɓare. Kuma kun sani cewa dalilin haka ɗin ne ma Hajiya yanzu ga ta a asibiti a ƙasan waje. Allah ya ba ta sauƙi. Batun aure tsakaninku, ku sani ba mu janye ba, kuma yanzu haka na sa rana nan da sati 2 za a ɗaura muku aure. Kuma kai akwai gida a ɗaurayi da za ka je ka duba inda nake so in an ɗaura muku aure nan za ku zauna.
To Alhaji, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku lafiya da zaman lafiya.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To na ba ku.